A halin yanzu ba mun koma Ethiopia, domin kamfanin sufurin jirgin sama da ke Ethiopia ya hana shiga da Ghana Must Go ga fasinjoji. Bayan fita wannan bayanin kenan, aiko mutane da dama sai suka zargi da 'yan Najeriya ake wannan magana. Duk na ce gaskiya wannan magana fa sai dai 'yan ko Ghana din, domin su suka kirkiri abar. Da za a ɗora 'yan Najeriya kawai. Muku labari ya koma gajere, wannan dokar fa ta fita ne tun ranar 24 ga watan Nuwamban nan da ya wuce. Suka kaddamar da ita a 25 ga watan Nuwamba. Jaridar Punch, BBC da dai sauran gidajen jaridu duka sun wallafa wannan bayanin. Ko tuni ni mako na garzaya na je na karanto muku wannan labari. Da na bibi labarin sai na ga ashe da 'yan Najeriya ko suke. Inda cikin rubutun na sama nan za ku gani sun ce, "From Nigeria will not be allowed to bring Ghana Must Go." Ɗaya daga Najeriya kake, ba za ka taho mana da Ghana Must Go ba. Saboda Ghana Must Go buhu ne wanda yake da faɗi da kuma zurfi, kun ga kenan tana da cin waje. To in yanke muku labari ya koma gajere, wannan leta fa an rubuto ta ne kai tsaye zuwa ga Regional Manager of the Federal Airport of Nigeria ranar Friday ɗin nan letter ta dira. Sun karanta kuma su ga an yi dated ɗinta ne ma tun ranar 24 ga watan Nuwamba. Da inda wasu da dama 'yan Najeriya suka ga cewa wannan fa rainin hankali ne. Wasu kuma suka ce a ai suna da gaskiya. Biyo bayan tana da cin waje da dai sauransu. Amma abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin cewa ko ya kamata a hana mutum shiga da Ghana Must Go? Da inda wasu kuma suke ganin cewa ya kamata a hana, saboda ya za ka iya biyan kuɗin jirgi kuma ka kasa siyan 'yar trolley guda ɗaya? Ma'ana trolley bag. To Allah ya sa mu dace. Wannan bidiyon kamfanin Dan Shuwa ne suka ɗauki nauyinsa. Masu kamfanin application ɗin data. Data su tana da sauƙi, ya kamata ku je Play Store ku yi downloading ɗin application ɗin Dan Shuwa. Ku yi rijista ku ci gaba da iban garaɓasa.